Yanzu kaman kun san yanzu mutane sun cika cututtuka da yawa, ko da ikon Allah, Allah ya jarabce mu da abubuwa na cututtuka saboda abincin da muke ci da yanayi. Magani yana gidanki, ba kuma mai tsada ba. Ina jan dankalin Hausa? Kusan jan dankalin Hausa? Jan dankalin Hausa ba da shi da za a yi amfani ba, da bayan kawai za a yi. A wanke jan dankalin Hausa, a fere bayan. Idan aka fere bayan, a tafasa shi da ruwa. Idan aka tafasa shi da ruwa, bayan dankalin Hausan nan, sai kawai sai ki nemi lemun tsami. Ki nemi lemun tsami, sai ki yanka lemun tsami gida biyu, sai ki matse ruwan lemun tsamin a cikin wannan, kina sha. Wallahi da ikon Allah immunity ki zai, in kina da irin garkuwan jiki mara ƙarfi ɗin nan, za ki ga garkuwan jikin ki yayi ƙarfi, yayi boosting immunity. Ɗaya kenan. Abu na biyu, yaran mu suna yawa, muna da yawan sanyi saboda yanayi. Makaranta ana da pneumonia, bronchitis, su what do you call it, asthma. Ana ga mura ya ma wasu yawa ko. Abin da za a samu shine ki samu lemun zaki ɗaya. Ki samu lemun zaki ɗaya, lemun tsami ɗaya. Muna ganewa? Idan kika samu, za ki yanka shi da bayan ne gaba ɗaya. Ki yayyanka su kaman gida, ki yayyanka su haka da bayan su gaba ki. Idan kika yanka, sai ki samu kanumfari, sai ki samu citta, citta ɗanye, ki yanka ki zuba. Mun gane? Sai ki samu cinnamon. Kun san cinnamon? Sandan cinnamon ɗaya sai a jefa ciki. Sai a samu albasa, ɗanyen albasa shi ma a yayyanka, sai a sa a ciki. Mun gane wannan? Sai a samu tafannuwa, sai a yayyanka tafannuwa kamar uku ko huɗu, sai a sa a ciki, sai ki tafasa. Ko yanzu ki je ki ga mura in yana jikinki da irin, za ki ga da majina zai ta fita, kuma yana da daɗi, juice ne, za ki ga yana ta fita, yana fita. Idan kina da sore throat, irin abin da yake riƙe ma mutum wuya ɗin nan, mun gane, sanyi ya riƙe agalawa, agalawa ko, za ki ga ya buɗe, ya buɗe. Mun gane wannan? Sannan kuma da Ramadan akwai kunun da ake yi misali. Mun gane? Geron nan da muka yar, za ki iya zuwa ki je a samu gero a rege shi sosai. Idan aka rege geron, ki zuba shi kawai a ruwa, ya ta tafasa, ya ta tafasa. Ko kunun tsamiya za ki yi, kun gane? Ko kunun nono za ki, ko burbandi za ki yi, wannan geron kika tafasa shi, kika taba shi, kika ji ya dahu, to geron da ruwan kawai ki dama kunu da shi. Ki dinga dama kunu, kar ki surfa geron, kar ki surfa. Yana da cikin abin da yake gyara wa mutum garkuwar jiki yayi lafiya. Sannan kwakwa, za ki iya samun kwakwa, ki samu kwakwa, ki grating ɗin kwakwa, ki goggoga kwakwan, kwakwan ki sa shi a ruwa ya tafasa, ki dama kunun tsamiya da shi. Mun gane wannan? Ina kama na faɗa muku abu ya kai biyar yanzu yanzu. Haka ne ko? To Allah ya sa mu dace. Wannan na baku ne wanda kowa zai iya yi, maza za su iya yi, maza. Kuma idan kina da miji mai rauni hakan nan, ki dinga yin na dankalin nan sosai, zai dinga wanke mara, yana cire dotti. Kuma wannan mai albasa ma zai taimake shi sosai, saboda albasa na cikin abin da yake boosting din maza sosai. Mun gane wannan? Allah ya sa mu dace. Sallu ala nabiyil karim. Ku yi haƙuri, sauran tambayoyin ba zan iya ba. Ban zata zan kai yanzu ba ma. Yanzu haka ina zuwa mota, zan shiga, zan tafi Jos. Mun gane wannan? Saboda haka dan Allah, abin da kuka samu kun samu. Ni kun san yana cikin ɗabi'ata, ba na barin darasi a rabi in tafi. Yana cikin, duk wanda ya sani ya san ɗabi'ata ne wannan, because in zan zo darasi ina ba da full time ne, ba na so a ba da wani yana hanging, yana ji kamar ba daɗi a ransa. Muna ganewa? To dan Allah ina neman alfarma yau ku yi haƙuri. Idan muka haɗu nan gaba insha Allah, idan ban da uzuri a gaban Allah ya ba mu aron numfashi, sai mu yi dukkan tambayoyi. Mun ji ko? Sallu ala nabiyil karim. Ina ƙoƙari kafin in tashi, ina godiya wa sarki da ya mutunta ni, ya kimanta ni a matsayina na 'ya a fadarsa. Ina godiya, ina godiya. Allah Ubangiji ya ƙara daraja, ya ƙara martaba. Allah Ubangiji ya wa zuriya albarka. Allah kuma ya bashi sauƙi wajen gudanar da al'ummarsa. Allah kuma ya sa gama lafiya. Allah ya sa gama lafiya. Kuma da kuka zo wannan darasi da muka zauna lafiya, Allah ya mana albarka baki ɗaya. Allah kuma ya taimake mu. Ni Malam Haruna ya sani, yawanci ni bana zuwa ta nan area, amma duk tayar wannan in naje da, wallahi ni naje, ni ma mata ne suke kira na ba, maza ne suke kira na. Duk lokacin da na sa kafa na wurin ni maza ne, sai maza su ta kira na, "Allah ya miki albarka, eh mun tabbatar kin zo yau." So Allah sa kuma ku yi haka. Dan duk inda naje, in dai an yi darasin mata ne da gaske, maza na ganewa na zo. Mun gane wannan? Ai albarka ne. Gobe in aka gane cewa Juwairiya ta zo, jibi in aka ce za a ce ki je da gudu, ki je da gudu. Haka ne ko ba haka ba ne? At least kin ga ba za a ce muna karatun banza da wofi ba. Za a zo a ce a gaskiya ana cin riban karatun nan da ake yi. Wannan shine dama rayuwa, mu gudu tare mu tsira tare ne. In ce muku bari, kuma ku ce mun bari, sai mu tashi tare ko? Allah ya mana albarka. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد Kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Ya Ubangijin sammai bakwai, Ubangijin kasai bakwai, ya Ubangiji wanda ya kagi halitta a lokacin da babu shi, ya Ubangiji mai kyawawan sunaye, ya Allah kai Alhayyu Alqayyum, kai ne ya Zulal wal Ikram, Ubangijin da ka isa bisa dukkan komai da kowa. Ya Allah, gare ka muke dogaro, gare ka makoma take, gare ka za mu koma. Allah, kai ne mai bayarwa, mai hanawa, mai azurta, mai talauta, Ubangijin kirki, Ubangiji mai tausayi, Ubangiji mai tadda kaddara. Ya Allah, kai ne Ubangiji mai haƙurin masu haƙuri. Ya Allah, kai ne mai kyautan masu kyauta. Ya Allah, kai ne mai juya al'amuran masu al'amura. Ya Rabbul Izzati, kai ne Ubangijin da ka isa mu roƙe ka. Ba mu da tsimi, ba mu da dabara sai da kai da mu. Allah, muna roƙonka don tsarkin mulkinka, don isanka, don kudura da riyada. Allah, ka gafarta mana laifuffukan mu wanda muka sani da wanda ba mu sani ba da wanda shaidan ya rinjaye muka yi. Allah, muna roƙonka ka mana albarka. Ya Allah, ka sa zukatan mu ya tabbata da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah, ka buɗa mana kafan arziki gabas da kudu, yamma da arewa. Ka ba wa mazajen mu da iyayen mu ƙarfin ciyar da mu halal, shayar da mu halal da mana sutura na halal. Allah, mun roƙe ka, ka buɗa mana gabas da kudu, yamma da arewa. Abubuwan da muke yin daidai, Allah ka ba mu ladansa. Wanda muke yin kuskure, Allah subhanahu wataala ka yafe mana. Allah, muna roƙonka da masarautar wannan Yalwan Kaga Dama, da 'yan agaji da suke nan, da 'yan midiya, ya Rabbul Izzati, da mata da maza da suke nan, Allah ka musu albarka. Ya Allah, inda muke tunkaro Ramadana, Allah ka sa mu tunkaro Ramadana da alkhairi. Albarkan da yake cikin Ramadana, Allah ka ba mu ladansa. Sharrin da yake ciki, Allah ka kawar mana da shi. Allah ka ba mu zuciyar yi maka bauta a ciki, ka sa mu zama salihan bayi na gari, ya Rabbul Izzati. Allah, mun ɗauke ka, zaɓen da za a yi, ka zaɓa mana shugabanni na gari. Duk wanda zai zama mana masifa da yaudara, Allah kar ka haɗa mu da shi. Duk wanda zai zama bala'i da masifa, Allah ka nisantar da shi. Allah, kar ka kawo mana wanda za su yaudare mu, su cuce mu, su cika aljihunsu. Allah, mu roƙe ka dan tsarkin mulkin ka, dan isan ka, ka sa mu zama masu kishin ƙasar mu, ya Rabbul Izzati. Allah, ka yafe mana kurakuran mu, ka iyar mana abin da ba za mu iya ba. Mata masu ciki, Allah subhanahu wataala ka sauke su lafiya. Wanda ba su da ikon ci da sha, Allah ka hore musu. Masu yaya, Allah ka raya mana. Wanda ba su da, Allah ka ba su. Hatsarukan rayuwa, Allah ka raba dukkan musulmai da shi. Allah, mun roƙe ka, sana'o'in mu, Allah ka ɗora mu akan halal, ka raba mu da haram. Allah, ka ba wa mazajen mu ƙarfin kawo mana halal, ka raba su da neman haram. Allah, mun roƙe ka, kasuwannin mu ka sanya mana albarka a ciki. Wannan masifa na Boko Haram, kidnapping, bandits, Allah ka mana ƙarshen sa. Ƴaƴan mu da suka lalace, masu shaye-shaye, luwaɗi, maɗigo, zinace zinace, masu sata, sara, suka, ya Rabbul Izzati, masu shaye-shaye, Allah ka yi musu albarka, ka shirya mana da su. Allah ka raba su da wannan masifa, ya Rabbul Izzati. Wanda ba su shiga ba, Allah ka tsare mana su, ya Rabbul Izzati. Duk wani wanda zai zama mana munafiki, ya Allah ka kawar mana shi. Allah, in mai shirya ne ka shirya da shi, ba mai shirya ba Allah ka tona masa asiri. Allah ka yafe mana kurakuran mu, ka yafe mana kurakuran mu. Allah, muna roƙonka, abubuwan da muke yi daidai, Allah ka ba mu ladan sa. Wanda muke yin kuskure, Allah ka yafe mana. Allah, mu roƙe ka, ka yafe mana, ka sa mu cika da kyau da imani, ka buɗa mana gabas da kudu, yamma da arewa. Masu cututtuka wanda suke kwanciya a asibiti, Allah ka sa zai mai musu kafara, ka ba su lafiya. Ya Allah, ka jarabce mu da abin da za mu iya, ya Rabbul Izzati. Ka yafe mana kurakuran mu, ya Rabbul Izzati, ka sa mu cika da kyau da imani. اللهم اغفر لنا ولوالدينا والمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات أحيانا وأمواتنا. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، عليك توكلت وهو رب العرش العظيم. ما شاء الله كان وما لم يشاء لم يكن، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اعلم أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد على كل شيء علما. اللهم إنا نعوذ بك من شر نفسي ومن شر كل دابة أنت آخذ بناصيتها، إن ربي على صراط مستقيم. لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.